Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a shirye yake yi aiki ƙarƙashin abin da ya kira ƙwaƙƙwaran jagorancin Trump domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa da Rasha. Firaministan Kanada ya ce Donald Trump na neman durƙusar da tattalin arzikin ƙasarsa ta hanyar lafta mata haraji domin sauƙaƙa yunƙurin haɗe ƙasar. A Najeriya, gasar rage farashin man fetur ta ɓarke a kasuwar mai. Tuni matatar mai ta Dangote ta sanya sabon farashi. To sai dai dillalan man fetur sun ce akwai sauran rina a kaba.
Tsakani ga Allah, wannan bayanai tun jiya ake ta kaiwa da komowa da su, ba wani sahihin bayani cewa NNPC sun dawo farashi ɗaya da na Dangote. Kuma mun tuntuɓe su shugabannin ita NNPCL Trading ɗin game da maganan sabon farashi. Har yanzu gidajen man su yanda suke sayarwa 900 da yan kai ɗin har yanzu a haka ne.
To har ila yau a Najeriya, yayin da ake ci gaba da ciyar da masu azumi, musamman masu ƙaramin ƙarfi, kyauta albarkacin watan Ramadan a jihar Kano. Masu karɓar abincin sun bayyana yadda abincin yake.
Eh, dafa duka ce da kabeji haka da kuma nama haka gunduma gunduma guda biyu.
Abincin da kamar na shekaran jiya mun ji dai kamar bai da.
Misali yanzu an ce ana ciyarwa, amma ni gaskiya ban gani ba, ko guda ɗaya ban gani ba.
To muna kuma tafa da yadda shugaban mulkin soja na ƙasar Gabon ya bayyana aniyar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe a watan Afrilu. Amma da farko ga Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a shirye yake ya yi aiki ƙarƙashin abin da ya kira kwakwaran shugabancin Trump domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa da Rasha. Kalamansa sun zo ne sa'o'i bayan da Mr. Trump ya janye wa Ukraine tallafin soji da Amurka ke bata.
Mr. Zelensky expressed regret for the way the White
A cewar wakilin BBC, Mr. Zelensky ya nuna rashin jin daɗi kan yadda ganawarsa da Trump ta kasance a ranar Juma'a. Shugaba Zelensky ya kuma jaddada godiyarsa ga Amurka da Mr. Trump saboda tallafin da ƙasarsa ta baiwa Ukraine a baya, inda ya ce a shirye yake ya sa hannu kan yarjejeniyar haƙar ma'adinai da Amurka. Sakon da aka wallafa a shafukan sada zumunta da alama yana nuna amincewa da Mr. Zelensky ya yi cewa Ukraine ba za ta kai labari ba idan babu tallafin Amurka. Prime Minister Canada ya ce Donald Trump na neman durƙusar da tattalin arzikin ƙasarsa ta hanyar laftawa Kanadan haraji. Sai dai a jawabinsa kai tsaye ga Trump, Justin Trudeau ya ce shugaban Amurkar yana yin abu da rashin tunani.
They've chosen to launch a trade war that will first and foremost.
Trudeau kenan yake cewa sun zaɓi su ƙaddamar da yaƙin kasuwanci wanda da fari zai illata Amurkawa da kassara tattalin arzikin ƙasar. Washington tun farko ta kakaba harajin kashi 25 cikin 100 kan kayayyakin Canada da Mexico, sai kashi 20 cikin 100 kan kayayyakin China. Ottawa da Beijing su ma sun sanar da matakai na ramuwar gayya, yayin da Mexico za ta sanar da matakin da za ta ɗauka ranar Lahadi. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce shugabannin ƙasashen Larabawa da ke ganawa a Alkahira domin samar da wani tsari na sake gina Gaza sun amince su samar da kwamiti mai zaman kansa da zai shugabanci zirin. Mr. Sisi ya jaddada cewa shawarar da Masar ta bayar, wadda ta sha bamban da ta shugaban Amurka Donald Trump na ƙwace iko da Gaza, za ta samar da kwamitin ƙungiyar kwararrun Falasɗinawa mai zaman kansa da zai lura da al'amuran Gaza zuwa wani ɗan lokaci.
Egypt has come up with a counter proposal, which is
Wakiliyar BBC ta ce Masar ta bijiro da shawara ta daban wadda tsari ne na shekara 5 da zai ƙunshi sauyawa Falasɗinawa matsuguni. Ya kira farmakin da Isra'ila take kai wa Gaza a matsayin tabo a tarihin bil'adama. Sai dai Mr. Sisi ya ƙara da cewa yana da tabbaci cewa Donald Trump zai iya samar da zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. 'Yan sanda a arewa maso yammacin Pakistan sun ce masu ƙunar bakin wake sun afka cikin harabar sojoji.
A motoci biyu makare da abubuwan fashewa, lamarin da ya haifar da gagaruman fashe-fashe. Sun ce bayan tashin bama-baman, masu iƙirarin jihadin sun yi ƙoƙarin kutsawa sansanin sojoji na Bano da ke lardin Khyber Pakhtunkhwa. Bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda baƙin hayaƙi ya turnike sama. Sojoji sun yi ƙazamin musayar wuta da 'yan tayar wato tayar da ƙayar baya. Pakistan ta ce ƙungiyar masu iƙirarin jihadi na kai har-hare kan jami'an tsaro da ke aiki daga sansanonin da ke Afghanistan mai maƙwabtaka, tuhumar da shugabannin Taliban suka musanta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa kusan mutum miliyan 1 a Somalia na fuskantar haɗarin fadawa cikin ƙangin yunwa cikin 'yan watanni masu zuwa sakamakon ƙarancin ruwan sama da ake sa ran damuna za ta sauka tsakanin Afrilu da Yuni. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yanayin na iya taɓarɓarewa sakamakon dakatar da tallafi da hauhawar farashin kayan masarufi da kuma yaƙi da ake ci gaba da yi. Hukumar ta ce a yanzu yankuna ƙalilan ake iya kai wa agaji. Shekaru 3 da suka gabata WFP ta taimakawa fiye da mutum miliyan 2 a lokacin da matsalar fari ta kai kololuwa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya. To yanzu kuma sai fagen rahotannin, inda kamar yadda kuka ji a farkon shirin, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a shirye yake yi aiki ƙarƙashin abin da ya kira ƙwaƙwaran shugabancin Trump don samar da zaman lafiya mai ɗorewa da Rasha. Ya yi waɗannan kalamai ne sa'o'i ƙalilan bayan Mr. Trump ya dakatar da taimakon sojoji zuwa Ukraine. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A ranar Juma'a ne a wata zazzafar tattaunawarsu a fadar White House, Donald Trump ya ce shugaba Zelensky ba shi da wani kataɓus. Gaskiyar abin da ya faru ya nuna alamun yadda al'amura suka dagule sa'o'i bayan da Washington ta dakatar da duka tallafin soji wa Ukraine. Mr. Zelensky ya bayyana aniyarsa ta amincewa da yarjejeniyar tsagaita wutar wucin gadi ta sama da ta ruwa muddin Moscow ita ma ta yi hakan. Shugaba Zelensky ya bayyana nadamarsa kan yadda tattaunawar fadar White House ta kasance. Hakan duk kuwa da yadda masu sa ido suka yi amanna ya samu kansa cikin tsaka mai wuyar tarkon siyasa. Ya kuma sake gode wa Amurka tare da ambaton Mr. Trump musamman kan taimakon baya. Kana ya ce a shirye yake ya rattaba hannun yarjejeniya da Amurka kan duba albarkatun ƙasar Ukraine. Ukraine ta nuna turjiyar shekaru 3 na mamayar abokiyar gabarta Rasha. Volodymyr Zelensky ya wallafa nadamar tasa ne a shafinsa na X kan mummunar cacar bakar da ta faru tsakaninsa da shugaba Trump a ofishinsa, yana mai cewa tattaunawarsa a fadar White House a ranar Juma'a bata tafi yadda ake buƙata ba, don haka lokaci yayi da za a gyara al'amura. Ya kuma bayyana cewa matakan farko na kawo ƙarshen yaƙin su ne sakin fursunonin yaƙi da yarjejeniya a kan sararin samaniya na hana kai harin makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa masu cin dogon zango da harin bam akan gine-ginen fararen hula da cibiyar makamashi. Zelensky ya karkare bayanansa da cewa suna buƙatar gaggautawa zuwa matakai na gaba da kuma yin aiki tare da Amurka.
Rahoton Bilkisu Babangida. To daga tataɓurza tsakanin shugaban Ukraine da Donald Trump za mu je Najeriya, inda gasar rage farashin man fetur ta ɓarke a kasuwar man fetur ɗin ƙasar. Tuni matatar man Dangote ta sanya sabon farashin Naira 860 ga kowace litar man fetur. Sai dai yanzu haka kamfanin mai na Najeriya NNPC, wanda shine kan gaba wajen samar da mai a ƙasar nan, ya daidaita nasa farashin da na matatar Dangoten. Hakan ya sa sauran masu sayar da mai masu zaman kansu su ma suka shiga cikin wannan sahu don duba yiwuwar rage farashin mai domin su kasance cikin gasar. Yanzu haka dai kamfanoni biyu ne kawai ke samar da man fetur a Najeriya: matatar Dangote da kuma matatar mai ta ƙasa NNPC da ke Fatakwal. Sai dai dillalan man fetur na cewa har yanzu ba su ji daga NNPC ba. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko da wannan rahoto.
Rahotanni na cewa babu wai matakin da NNPC ta ɗauka na rage farashin man fetur ya zo ne sakamakon rawar da matatar man Dangote ta fara takawa wajen rage farashin man cikin babbar kasuwar man fetur ta Najeriya. Kasancewar matatar Dangote wata ta farko mai zaman kanta a Najeriya, ana cewa shigowarta cikin kasuwar harkokin man fetur, lamarin da a yanzu ake cewa shi ne ma kusan ya tilasta wa kamfanin NNPC sake waiwayar farashin man fetur a ƙasar.
Wannan dai shine wani lamari da ke yawo tsakankanin 'yan ƙasar da ke cewa an samu gagarumin ci gaba game da shigowar yin gasa cikin hada-hadar kasuwar man a ƙasar, inda Dangote da NNPC kowa ke neman samar da rangwame. NNPC ya rage farashin man fetur zuwa naira 860, daidai da wanda matatar man Dangote ta yi. Rage farashin da NNPC ta yi zuwa naira 860 kan kowace lita ya ragu matuƙa daga farashin da yake a baya. Mai yiwuwa ne wani ragi da ya yi wata babbar dabara ce da kuma nufin kamfanin NNPC ya ci gaba da riƙe babban kaso cikin kasuwar da kuma gasa ta fuskar alakarsa da 'yan kasuwa masu zaman kansu tun bayan bayyanar matatar man Dangote. To sai dai farashin man kan naira 860 kan kowace lita a Legas ne, inda idan ya haura zuwa wasu jihohi ya ɗan ƙaru sakamakon kuɗin dako na man da sauran kuɗaɗen fito da dillalan man za su biya. Ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya IPMAN babu mamaki na iya kallon wannan lamari a matsayin wani yanayi mai kyau, domin zai iya haifar da ƙaruwar gasa da yiwuwar rage farashin ga masu amfani da shi, ko kuma ya iya zama abin damuwa game da yiwuwar samun ribar su da kuma yadda za su daidaita farashin su don su ci gaba da kasancewa cikin wannan gasa. Alhaji Salisu Tantani shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasa masu zaman kansu na IPMAN shiyar arewacin ƙasar.
Tsakani ga Allah, wannan bayanai tun jiya ake ta kaiwa da komowa da su, ba wani sahihin bayani cewa NNPC sun dawo farashi ɗaya da na Dangote. Mu har yanzu ba mu ga wani takarda a rubuce ba, kuma mun tuntuɓe su shugabannin ita NNPCL Trading ɗin game da maganan sabon farashi, ko sun dawo da shi farashi ɗaya da na Dangote Refinery. Har yanzu ba mu ji daga wurinsu ba. Har yanzu gidajen man su yanda suke sayarwa 900 da yan kai ɗin har yanzu a haka ne. Mu ba abin da muke buƙata illa mai ya dawo ƙasa, in son samu ne ma in zai dawo 200 ko 300 mu muna so.
Yayin da ake cikin wannan tafiya ta sauyin farashin man fetur da a yanzu NNPC da Dangote ke sayarwa kan naira 860 kan kowace lita, yana da matuƙar muhimmanci a sanya ido kan farashi da tasirin haka cikin kasuwar man fetur ta Najeriya. Halin da ake ciki a kasuwar a halin yanzu, matatar mai ta NNPC da ta Dangote su ne kaɗai masu samar da man fetur a Najeriya. Ya nuna da cewa gasar rage farashin man fetur ta ƙara kunno kai nan da watanni masu zuwa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, daga gasar rage farashin man fetur sai zargin cin zarafi. Ƙungiyar ci gaban yankin Neja Delta PANDEF ta nuna rashin amincewarta da matsayar ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ACF akan zargin cin zarafi da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan da ke wakiltar Kogi ta tsakiya ta yi wa shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio. Ƙungiyar ta PANDEF ta ce abin takaici ne ƙungiyar ACF da ake ganin kimarta ta mayar da kanta tamkar kakakin 'yan siyasa. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar ACF Farfesa Muhammad Tukur Baba ya fitar dai, ƙungiyar ta ce akwai buƙatar a gudanar da ƙwaƙƙwarar bincike mai zaman kanta domin tantance zargin da Sanata Natasha ke yi wa shugaban majalisar saboda kare ƙimar majalisar dattawan. Ta kuma yi kira da sanatocin Arewa su goyi bayan Natasha domin tana ganin kamar majalisar ta fi ladabtar da sanatocin Arewa. Sanarwar ta ACF ta kuma ce a halin da ake ciki wannan zargin na da tasiri mara kyau a idon jama'a kan ƙimar majalisar a ƙasar da ma duniya. Sai dai a nata martanin cikin sanarwar da ta fitar ta hannun mai magana da yawunta Chief Dr. Christopher Ominimini, ya ce sanarwar ACF ba komai bace illa yaƙin siyasa kan kafatanin al'ummar kudancin Najeriya, wanda ke da niyyar tunzura al'ummar arewaci su ƙi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin su dawo da mulki arewaci a 2027. A cewar PANDEF, kalaman ACF na nunawa ƙarara cewa wa'adi na biyu na shugabancin Tinubu shine abin da suka sanya a gaba, amma suka yanke shawarar farawa kaɗan-kaɗan ta hanyar farawa da waɗanda suke ganin su ne ginshiƙan goyon bayan mulkin shugaba Tinubu da kuma kudancin Najeriya. Ƙungiyar ta ce 2027 lokaci ne da kudancin Najeriya za ta samar da shugaban ƙasa bayan wa'adi biyu da arewaci ta yi ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kakakin ƙungiyar Dr. Christopher ya kuma tunatar da ƙungiyar ACF cewa Majalisar Dattawa na da shimfiɗaɗɗun dokoki da ƙa'idojinta.
Ya kuma musanta zargin cewa ana ƙaƙabawa sanatocin Arewa takunkumai a majalisar dattawan. A cewar shi, zargin da ACF ke yi na cewa 'yan arewaci kawai ake dakatarwa a majalisar da kuma kira ga sanatocin Arewa su mara wa Natasha baya barazana ce ga haɗin kan ƙasar. Ƙungiyar ta buga misali da cewa a majalisa ta takwas, shugaban majalisar dattawan daga arewaci ya dakatar da wani sanata daga kudanci, kuma hakan bai sa ƙungiyar ta tsoma baki ciki ba ko kuma ta yi kira ga sanatocin kudancin ƙasar su mara mishi baya, inda a cewar su dakatarwa ko sauya kujera wani abu ne da aka saba yi. Pandef ta kara da cewa waɗanda suke ganin an musu ba daidai ba kotu suke zuwa kamar yadda aka saba, sai dai ya ce abin da ACF ɗin ta yi shine kiran a yi zaman kara zube da kuma rarrabuwar kai, kuma hakan barazana ce ga haɗin kan ƙasa. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da wato da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya sauraron mu kai tsaye ta hanyar intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, yanzu kuwa za mu je ƙasar Gabon. Shugaban mulkin soja na Gabon ya bayyana aniyar shi ta tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Afrilu. Shugaban, wanda zai fafata da wasu 'yan takara kusan 20, ya yi alƙawarin gina sabuwar ƙasar Gabon. A dalilin haka ya ce yana buƙatar jajircewar kowa domin ya samu cimma manufar da ya sa a gaba. A ƙarshen watan Agusta na shekara ta 2023 ne ya hamɓarar da gwamnatin Ali Bongo bayan wani tashin hankali da wato da ke yunkurin tasowa bayan da kotun tsarin mulki ta tabbatar da tsohon shugaban ƙasar a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko daga Yawunde.
Ba tare da wata inda-inda ko tantama ba, shugaban mulkin ƙasar Gabon Brice Clotaire Oligui Nguema ya tabbatar da tsayawar shi takara a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Afrilu. Shugaban, wanda da farko ya ƙwace mulki a hannun Ali Bongo domin ya kawo gyara ga al'amuran da suka taɓarɓare kamar yadda ya faɗa, sa'an nan ya maida mulki ga farar hula, ya sauya ra'ayi a wannan karon, inda shi ma ya yanke hukuncin cewa za a dama da shi. Wannan shi ne makasudin abin da ya sa ya tara jama'a a Cité de la Démocratie a birnin Libreville a cikin tsananin ruwan sama ya shaida musu cewa:
Où nous entrons dans la Cinquième République et en réponse
Ya ce a lokacin da muke shirin shiga jamhuriya ta biyar, ga kuma ba ku amsa game da kiraye-kirayen da kuka yi mini, saboda haka na yanke hukuncin tsayawa takara a zaɓen ranar 12 ga watan Afrilu na shekara ta 2025. Tuni wasu suka fara ganin cewa Brice Clotaire Oligui Nguema ya riga malam masallaci, inda tuni shiga yaƙin neman zaɓe. Hakan ya kai shi ga bayyana cewa:
Si en 18 mois de transition, nous avons réalisé
Ya ce har idan a cikin watanni 18 na mulkin riƙon ƙwarya ya aiwatar da abubuwa da dama, a cikin shekara 7 kuma wani gagarumin abu zai yi. A lokacin da kuma ya rage kwanaki 4 a rufe kundin rajistar 'yan takara, har a yanzu babu wasu giggan 'yan hamayya na ƙasar da suka fito karawa da shugaban mulkin soja Oligui Nguema, ko da yake a ranar Juma'an da ta gabata, wani shugaban ƙungiyar 'yan ƙwadago Jean Remy Yama ya sanar da aniyar shi game da haka, sai dai har a yanzu Albert Ondo Ossa, wanda sanannen ɗan adawa ne mai kaifi ɗaya tun zamanin Bongo ya zo kan Ali da shi Oligui Nguema, har a yanzu bai ce uffan ba. Har idan Brice Oligui Nguema ya faɗi wannan zaɓe, zai koma barikin soja ne da zama, amma kuma idan ya samu lashe zaɓen, zai tuɓe kaki ne ya zama farar hula, kamar yadda haka ta kasance a ƙasar Chadi. Sai dai gabannin haka, kowane ɗan takara za a yi mishi gwajin jini a tabbatar da lafiyar shi. Baya ga haka kuma, a sake tabbatarwa yana jin yaren ƙasar aƙalla guda. Cikamakin haka ya bayyana kaddarorin da ya mallaka. Za a fara yaƙin neman zaɓe ne daga ranar 29 ga wannan wata zuwa 11 ga watan Afrilu a jajibirin zaɓen kenan.
Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To daga Gabon za mu je Gini Bisau, inda shugaban ƙasar ya sanar da sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓe mai zuwa. Kwanaki kalilan bayan wakilan ƙungiyar ECOWAS da suka je ƙasar don yayyafawa rikicin siyasar ƙasar ruwa sun hazarta ficewa daga ƙasar, biyo bayan barazanar da ya yi musu ta korarsu daga ƙasar. Ya dai bayar da sanarwar ne a yammacin ranar Litinin bayan dawowa daga wata tafiya da ya yi zuwa ƙetare. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mr. Umaro Embalo ya ce shi ne zai sake ɗarewa kan mulki bayan ya yi nasara a zagayen farko na zaɓen ƙasar da aka shirya gudanarwa a ranar 30 ga watan Nuwamba mai zuwa ta 2025. Da yake magana kan ficewar wakilan da ƙungiyar ECOWAS ta aiko ƙasarsa, ya ce shi ne ya kitsa gaggawar ficewarsu daga ƙasar, yana mai cewa ba su mutunta tsarin da ake da shi ba a ƙasar, kuma ba ƙasa ce da ake zaune kara zube ba. Sannan ya ce bai hana wakilan ECOWAS ɗin ganawa da 'yan adawa ba a ƙasar. Wakilan ƙungiyar ta ECOWAS dai sun baro Bisau a ranar Asabar ɗin da ta gabata, suna masu cewar za su gabatar da rahotonsu ga ECOWAS yayin da suka ba da shawarinsu na yadda za a gudanar da zaɓe a ƙasar da aka jima ana jira. Matakin Mr. Embalo na sake tsayawa takara a karo na biyu ya ci karo dai da sanarwar da ya bayar tun da fara a shekarar da ta gabata, inda yake cewar wa'adi ɗaya kawai zai yi akan mulki. A lokacin da ya kai wata ziyara Moscow, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya goyi bayansa, inda ya bayyana sha'awarsa na ganin mutanen Gini Bisau sun mara shugaban ƙasar tasu baya. Gwamnatin Mr. Umaru Sissoco Embalo ta sha fuskantar ƙalubale daga 'yan adawa, inda suka nanata cewar wa'adin mulkinsa ya ƙare tun a ranar 27 ga watan Fabrairun da ya gabata, duk kuwa da hukuncin kotun kolin ƙasar da ke cewa shugaban ƙasar zai iya ci gaba da zama a kan mulki har zuwa watan Satumba, inda Mr. Embalo ya nace cewar zai ci gaba da kasancewa a kan mulki har zuwa watan Nuwambar da za a gudanar da zaɓen ƙasar.
A gaida Khalifa Dokaji da wannan rahoto. Daga Gini Bisau za mu koma Najeriya. A jihar Kano ana ci gaba da ciyar da masu azumi, musamman masu ƙaramin ƙarfi, abinci kyauta albarkacin watan Ramadan. Ƙarƙashin shirin za a riƙa baiwa aƙalla mutum 1,000 a kullum yayin buɗe baki a cibiyoyi 91 da aka keɓe a cikin birnin Kano. Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya ziyarci ɗaya daga cikin cibiyoyin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Nan ɗaya daga cikin cibiyoyi 91 da gwamnatin Kano ta samar kenan ake rabawa jama'a abincin buɗe baki a unguwar Dandali, yankin ƙaramar hukumar Fagge. Akasarin cibiyoyin suna fara rabon abincin ne tun daga ƙarfe 5 na maraice. Mutane na shiga layi ana raba musu abincin wanda aka saka a cikin wata roba. Ga abin da wasu da suka karɓi abincin ke cewa.
Eh, dafa duka ce da kabeji haka da kuma nama haka gunduma gunduma guda biyu, sai kuma dabino haka su ma wajen kamar sun kai wajen guda 10 a cikin leda a ɗaure. Kwarai kuwa, da fiyo wata masu sanyi haka.
Jollof ɗin shinkafa ne da nama yanka biyu. Wani sa'in dai abincin da kamar na shekaran jiya mun ji dai kamar dafuwar nasa kamar bai dafu, kuma sai mutane suka ce ai saboda kar ya lalace akwai wani mai ajiyewa, to saboda kar ya lalace ne ake barinsa a haf haka, ba za a bari ya dafu sosai ba.
To sai dai waɗannan mutanen na cewa duk da kasancewar gwamnati ta yi ƙoƙari, amma akwai buƙatar a ƙara gyara tsarin ciyarwar.
A magana game da ciyarwa da gwamnati take yi, ciyarwa abu ne mai kyau kuma ya dace. Sai dai abin tambaya a nan shine abincin ana kai shi wajen da ake nema shine kuran. Misali yanzu an ce ana ciyarwa, amma ni gaskiya ban gani ba, ko guda ɗaya ban gani ba. Amma har a midiya na ji ana cewa ana yi. Ciyarwa abu ne mai kyau, mutane da dama suna nan suna fama da abinci. Amma dai ya kamata gwamnati ta tabbatar da cewa tana kai abincin wajen da ya dace, ko kuma a ce ana bibiya a ga ina ake ɗaukan abincin aka kai, ko kuma waɗanda aka bawa shin suna yin abin da ya dace.
Sunana Adam. Gaskiya dai akwai buƙata a ɗan ƙara inganta abin, duk da dai da bambanci da na last year, na shekarar ta gabata, cewar da aka yi na wannan shekarar gaskiya ya ɗan fi wancan, sun ɗan gyara dai.
Kawo yanzu dai daga bayanan da na samu ana wannan ciyarwa ne a cikin birnin Kano kaɗai. Amma ko da na tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Waiya, ta waya, Ya shaida min cewa akwai tsarin da ƙananan hukumomi za su yi na raba abincin amma ɗanye. Amma ko da na nemi ƙarin bayani sai ya ce zai kira ni, kuma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ban ji daga gare shi ba. Rahotanni na cewa gwamnati ta ware fiye da naira miliyan 2,000 don ciyar da masu ƙaramin ƙarfi a lokacin azumin, inda aka ware cibiyoyin raba abincin har guda 91, kuma a kowace cibiya za a baiwa mutum 1,000 abinci a sassan birnin Kano. Malamai na ƙarfafa gwiwar al'umma a lokacin azumi da su riƙa taimakawa jama'a, musamman masu ƙaramin ƙarfi, da nufin dacewa da ladan da ke tattare da ciyar da mai azumi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Kocin tawagar Ingila Thomas Tuchel zai sanar da 'yan wasa a makon gobe waɗanda za su buga wasannin neman shiga gasar kofin duniya da Albania da kuma Latvia. Ɗan ƙasar Jamus ya ji ya kalli wasan da Nottingham Forest ta kai zagayen kwata final a FA Cup a jiya bayan fitar da Ipswich a bugun penalty. Tuchel, wanda ya horar da Callum Hudson-Odoi a Chelsea, yanzu yana taka leda a Forest, wataƙila ya mika masa goron gayyata karan farko a tawagar Ingila tun bayan 2019. Mai shekara 25 shine ya ci penalty na biyar, yayin da Jack Taylor na Ipswich ya ɓarar. Forest, wadda take ta hagun teburi, na fatan zama cikin waɗanda za su wakilci Ingila Champions League a baɗi. Alƙalin da ya busa wasan hamayya na Merseyside Derby, Michael Oliver, ya ce dalilin da ya ba kocin Liverpool Arne Slot jan kati saboda ya faɗa masa cewa idan ba su ɗauki Premier ba laifin rafilin ne. Wasan da suka tashi 2-2 Premier League, an kuma kori Curtis Jones na Liverpool da Abdullahi Doucouré na Everton bayan tashi daga karawar. To sai dai yanzu haka Liverpool tana mataki na ɗaya da tazaran maki 13 da Arsenal a teburi. Ƙungiyar Anfield za ta lashe na biyu cikin kaka biyar na 20 jimilla. A tseren motocin Formula 1, Ferrari ya yi nasara a karar da ya shigar kotu kan daraktan tsare-tsare Enrico Cardile, wanda zai fara aiki da Aston Martin daga 18 ga watan Yuli. Cardile ya bar Ferrari ya karɓi aikin babban jami'in tsare-tsaren Aston Martin a watan Yuli. Hakan ya sa suka shiga kotu kan lokacin da ya kamata ya fara kama aiki. A ƙwallon tennis kuwa, Emma Raducanu za ta fuskanci Coco Gauff a zagaye na biyu a Indian Wells, amma sai idan ta yi waje da Moyuka Uchijima a zagayen farko. Ita kwa Katie Boulter ta ɗauko hutu, haka shi ma Jack Draper sai a zagaye na biyu zai wasa. Cameron Norrie zai fafata da Luca Nardi, yayin da Novak Djokovic da Nick Kyrgios za su barje gumi a zagaye na biyu. Idan Djokovic ya nutsa a gasar, zai iya fuskantar Carlos Alcaraz a zagayen kwata final maimacin Australian Open kenan.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Tumadala, idan kuka duba shafinmu na intanet a bbchausa.com, mun wallafa labarin da ke cewa zango na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza na fuskantar rashin tabbas. Sannan akwai labarin da ke bayyana yadda matan da ba su son haihuwa ke ƙara yawa a ƙasar Kenya. Bugu da ƙari, a girke-girken Ramadan da muke kawo muku mun wallafa yadda ake dafa abincin wato 'yan ƙasar Maroko. Kafin mu sallama, ga maimaitawar wasu daga cikin kanun labaran da muka kawo muku. Kun ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a shirye yake aiki ƙarƙashin Donald Trump don samar da zaman lafiya. To da haka shirin ya kammala. A madadin abokan aiki, mu kwana lafiya.